Rahmanir Rahim. A yau takarda ta farko masu ita suna cewa, shin Allah ga ta malam, mu ne ran da aka ce an ga wata. To a gaskiya ba mu ji lokacin da aka gani ba, sai dai washe gari da safe tukuna muka ji an ce an ga wata. Amma kafin mu kwanta mun shuka niyyarmu, mun ci daman in Allah ya sa an ga wata za mu tashi da azumi, in kuma ba a gani ba sai mu ci gaba da cin abinci washe gari, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. To akramakallah, da wannan niyyar muka tashi, da muka tashi da safe kace an ga wata, muka ce mu da mun niyyar mu tana nan jiya, sai suka ci gaba da azumi. Akramakallah, ya azumin su?
A gaskiya wannan niyyar ba ta yi ba, domin niyya ba a son zanto akwai shakka a cikinta. Cewa kila in tashi da azumi, kila ba in tashi da azumi ba, kila ya zanto azumi na farilla ne, kila ya zanto nafila ne. So ake mutum ya yanke abu guda ɗaya a cikin niyyarsa. An-niyyatul mashkuku fiha la tujzi'u. Niyya wadda yake akwai shakka a cikin ta ba ta gamsarwa, ba ta wadatarwa. A irin wannan hali abin da ya kamata mutum ya yi idan har ya zo zai yi barci ba ya da tabbacin ko wata ya tsaya ko wata bai tsaya ba, zai kwanta ne ba tare da niyya ba. In yi tashi da safe ya ji labarin an ce an ga wata a jiya da daddare, a nan daga lokacin da ya ji labarin sai ya kulla niyyarsa, ya kame bakinsa, ba zai ci ba zai sha ba, ma'ana ya ci gaba da yin azuminsa. Idan ya haka kuma azuminsa ya yi, babu komai a kansa, babu wata ramuwa. Domin ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi da sahabbai suna yin azumin ranar 10 ga watan Al-Muharram, azumin da ake kira Ashura. To wata rana sahabbai sun waye gari da safe ba tare da sun tashi da azumi din ba, ya kuma dace da ranar Ashura. Sai manzon Allah ya tura a yi sanarwa a sanar da mutane, duk wanda ya waye gari ya fara cin abinci ya dakatar, kar ya ci gaba da ci. Wanda bai riga ya fara cin abinci ba kar ya ci, fal yutimma sawmahu, ya cika azuminsa. Sai manzon Allah ya sanya wa wannan abin suna azumi. Hadisin yana cikin Bukhari. Kuma azumin Ashura kafin a wajabta Ramadana wajibi ne, bayan an saukar da wajibcin Ramadana ne sai aka mayar da shi mustahabi. Da haka wannan ya nuna halaccin ko ba in ce wajibcin mutumin da bai ji labarin ganin wata ba sai lokacin da gari ya waye, to abin da yake wajibi a kansa a lokacin ya kulla niyyarsa daga lokacin da ya ji, ya kame bakinsa, ko ya fara cin abinci ko bai fara cin abinci ba, ya kulla niyyarsa ya kuma cika azuminsa, kuma babu komai a kan shi na ramuwa ko wani ciyarwa, azuminsa yayi daidai wa daida. Wannan shine abin da ya dace da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in mutum ya ɗauki wannan niyyar ta dare ita ce kawai niyya, to wannan niyyar ta dare ba ta wadatar ba. Duk wanda ta samu kanta a matsayin wannan niyyar ta dare wadda take da shakka a kanta cewa in an tashi da azumi to ina azumi, in ba tashi ba na yi, kuma ta ɗauke ta a matsayin ita ce niyya, to wannan ba za ta wadatar ba, sai mutum ya rama wannan yini guda ɗaya da bai samu ya yi niyya ba kafin ketowar alfijir. Wallahu a'lam.
Sai tambaya ta gaba, mai ita tana cewa, shin Allah ga ta malam, mu kan dai marayu ne, babanmu ya rasu ya bar mu marayu, amma kuɗin da ya bar mana na gado sai aka kai banki, kuma ta tabbata kuɗin zai kai nisabi, ma'ana wato kuɗin zai isa zakka kenan. To sai muna ɗiba daga ciki muna cin abinci. To shin akramakallah, tunda muna ɗiba muna cin abinci, in shekara ta yi za a je a yi lissafin kuɗin da yake bankin a ce to kaza ne a fitar da zakka, kuma shi kenan mu ci gaba da ɗiba muna cin abinci da shi haka, ko kuma yaya abin yake akramakallah da yake kuɗin marayu ne ba zakka?
Ka'idar zakka, idan kuɗi sun kai nisabi kuma suka shekara za a fitar musu zakka. Na mallaki nisabi a yau, ina nufin a yau 9 ga watan Ramadan misali. Idan Ramadan ya kewayo kuɗin nan ba su ragu ba sai ma ƙaruwa ko kuma suna nan yadda suke, zan fitar musu da zakka. Wannan idan kuɗi mallaka ta ne ni kaɗai. Amma idan kuɗi mallakar mu ne nan gurin mu uku, da ni da Malam Sa'id da Alhaji Khalid, muka mallaki kuɗi ₦100,000, kun ga sun wuce nisabi ma, dan sun shekara ba za a yi musu zakka ba.
Domin idan an raba su, wannan na 35,000, wannan 35,000, wannan 33 uku da wani abu, 33,000 ba ta kai nisabi ba, don haka babu zakka akan kowane ɗaya. Amma idan da a ce kuɗin sun kai 250,000, 300,000, kaga kowanne inda za a raba daidai nashi shi kaɗai sun isa a fita musu da zakka. To kowanne akwai zakka a kan shi, za a iya fitar musu da zakka gaba ɗayansu. Don haka amma su waɗannan magada yanzu kuɗin koda sun kai nisabi, ai ba a san magadan su nawa ba ne ba, tunda a cikin tambayar babu bayanin adadin magadan. Sannan in ma akwai bayanin adadin su su biyar ne, kila akwai maza da mata, rabon wani zai fi na wani, kila akwai uwa, akwai ya, akwai matar aure, rabon su ba daidai wa daidai ba ne ba. Saboda rabon da zai sha bamban sai ya zanto kila rabon wani inda za a raba a bashi nashi ya kai nisabi, na wancan inda za a raba a bashi bai kai nisabi ba. To a nan ba za mu fitar musu da zakka ba gaba ɗaya. Kuna fahimta ta da kyau? Dai in an fitar musu da zakka gaba ɗaya, an cuci mutumin da shi nashi ba su kai nisabi ba. Dan me za a ɗauki wani abu cikin kuɗin su shi da ba su kai zakka ba a ce a fitar masa? Don haka abin da ya kamata a yi lokacin da mahaifi ya rasu ya bar ƴaƴansa kuma yana da dukiya a banki, to ba wai za a ci gaba da yin amfani da dukiyar ba ne wajen ciyar da iyalinsa, don daga lokacin da ya mutu shi dukiyar ba tasa bace, ta ƴaƴansa ce. Da zaran mutum ya daina numfashi, dukiya ta fita daga tashi, ta zama ta mallakar magadansa. To tun tana cikin mallakar magadansa, babban abin da yake da muhimmanci shine ya za a raba musu. Ko da za mu raba akan takarda ce, mu kaddara akwai kuɗi rabin miliyan a banki, 500,000, yana da ya'ya bakwai ko takwas ko tara, akwai maza akwai mata, yana da matan aure kuma. Sai mu zo mu yi rabon dukiyar akan takarda. Ga kuɗin can a banki naira 500,000, da aka yi rabo, wancan tana da kaza, wane da kaza, wane da kaza, wane da kaza. Kotu ta tabbatar da wannan rabo da muka yi cewa an yi shi bisa ga gaskiya da adalci, dan kar za a samu rikici daga baya. To sai a ce zaɓin ku ne a bar muku kuɗin a haka, ku rinka ɗeba daga ciki kuna cin abinci da yardar ku har ya zuwa wani lokaci kafin kowa a bashi nashi, ko kuma a kowa na son a bashi nashi. Idan kowa na son a bashi nashi, duk wanda yake son a bashi nashi dole a bashi. Idan an baiwa kowa nashi ne, sai kuka zo kuka ga ya za ku gudanar da gidanku tunda har yanzu kuna tare. To sai aka ɗebi kaza daga kasan wance, kaza daga kasan wane, kaza daga kasan wane, sai aka zo aka haɗa, aka zo aka wani joint account wanda zai na kowa da kowa ne, dan ciyar da gida, dan kula da gida, dan sarrafa gida. Wannan babu komai, ya halatta. Amma asalin dukiyar mahaifi din a barta a haka, ana ɗebowa ana cefane, ana ɗebowa ana kayan sallah, ana ɗebowa ana kaza, to za a cuci wani cikin magada, wanda yin hakan bai halatta ba cikin musulunci. Da haka raba dukiya shine abin da musulunci ya tabbatar. Ko da ko in an raba za a zo a sake haɗawa, ai lokacin da muka raba muka zo muka haɗa, na san kaza ne nawa, kai ma ka san kaza ne naka, wancan ma san kaza ne naki. In kuma za a ɗiba an yi wata yarjejeniya, kaza za a rinka ɗiba cikin nawa, kaza za a rinka ɗiba cikin nawa ne, kaza za a rinka ɗiba cikin nawa ne, a haɗa a yi wani abu na gida gaba ɗaya. Wannan ya halatta. Amma haka a dunkulanta bai halatta ba, dan wani zai cuci wani ko shakka babu. Da haka ya kamata a gaggauta yadda za a yi a raba.
A karmakalla, a cikin rabon gadon dai har yanzu, wato idan ya zanto matan da aka rasu aka bari da marayu kan ƙanana, idan aka raba wa marayun kan ƙanana hakkinsu, shin hakkinsu za a ba iyaye mata ne ko kuma ‘yan uwan uba asibai su za a ba su hakkin yara kan ƙanana?
Ga ka'ida idan aka raba gado aka ware da na yara marayu ƙanana, akan miƙa dukiyarsu ne a hannun wanda aka bai wa wakilcinsu ya riƙe su, tunda yaro ƙarami akwai buƙatar wanda zai riƙe shi. Idan a hannun uwarsa yake, ita za ta riƙe shi, to an ba ta dukiya kenan. In ita ce ta ɗiba ta baiwa wani ya riƙe, to yanzu ita ce ta ba da wakilcin dukiyar ɗanta. Idan a hannun wani ƙanin mahaifinsa yake ko a hannun wani babban wansa yake, shi za a ɗauka a ba ya riƙe masa. In shi ya ɗauka ya baiwa wani dukiyar ya riƙe masa, yanzu shi ne ya ba da wakilci na wannan dukiyar kenan. Amma wanda yaro ke hannunsa shi ne dukiya ke hannunsa. Sawa'un uwa ce, wa ne, ƙanin uba ne, wan uba ne, shi ne dukiya ke hannunsa. Shi kuma zai riƙe bisa ga amana ta yadda ba zai zalunci wannan yaro ba.
To akan Allah, waɗansu iyaye mata sukan ce a bar musu marayunsu kan ƙanana a hannunsu kuma a ba da dukiyar hajiya. In don haka ne ba mu yaran shi kenan, sai ka ƙwace dukiyar da yare ba za ba su dukiyar ba, sai a ƙwace ƴaƴa marayu kan ƙanana a wajen ta din, a ce ga rabanki 1/8, shi kenan sai su ƙwace ƴaƴa marayu din.
Wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Uwa ita ta fi cancanta ta riƙe ɗanta matuƙar ba aure ta ba, haka manzon Allah ya nuna. Anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Wani mutum ne suka rabu da matarsa, akwai 'ya'ya a tsakaninsu, sai uban ya zo zai ƙwace 'ya'yan gaba ɗaya. Sai ta je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce wannan ɗan cikin sa ne, ciki na ita ce jakar da na ɗauke shi a cikin har wata 9, mama na shine abin shan sa har ya girma, cinyoyi na nan ne da kalinsa da yake birgima a kai yayi ta wasa a kai. Duk tana son ta nuna manzon Allah wani abu da uwa take kanta da shi banda uba. Shi uba ba ya da kowane gudunmawa a cikin wannan. Wato yawanci waɗansu mazan ba sa yin adalci ne, in ba haka ba lokacin da ita take ɗauke da shi a ciki kai ba abin da ya dame ta, ta yi amai, ta yi kwarnafi, ta kasa barci, ta kasa jin daɗin abu mai daɗi, duk kai babu ruwanka a wannan lokacin. To da sai ta faɗa manzon Allah waɗannan al'amura, ta ce amma ga shi yanzu mun rabu, yana son ya ƙwace min ɗana, ni da shi wa ke da haƙƙin riƙe ɗa? Sai manzon Allah ya ce anti ahaqqu bihi ma lam tankihi, ke kika fi cancantar ki riƙe ɗanki matuƙar baki aure ba. Da haka ita ce za ta riƙe ɗan. In ta tashi yin aure ne, to wannan yanci na ta riƙe ɗanta kuma ya faɗa a hannunta. Sai fa in akwai yarjejeniya, mijinta da zai aure ta ya yarda ta zo da ɗan, to a ba komai, dan kin zo da ɗanki ai ba komai, ɗanki ɗana ne, na baki izinin ki zo da shi ki riƙe a wajena, shikenan. A bai yadda ba, shi baya son a zo masa da a gida kar a yi dame shi ko wani abu makamancin haka. Wani kuma ba damu ne baya so ba, kar a riƙa samun matsala tsakanin ƴaƴanki da ƴaƴansa. Su ƴaƴansa waɗanda kika tarar su riƙa goranta ƴaƴanki cewa nan ba gidan ubansu ba ne ko wani wannan fitin da yake jin tsoro. Sai gaskiya dai da zaki bayar da shi wani wuri a riƙe shi. To a wannan lokacin wa cewa ke kika cancanta ki riƙe ya faɗi daga hannunki, ya faɗi daga hannun uwa. To da ya faɗi daga hannun uwa sai koma hannun wa Alhaji Salisu?
Hannun uba a karan
To sai koma hannun uba. To amma da ba uba fa, a ce uba da suwaye, sai koma hannun wa?
Hannun magadan uba, a karan Allah, kanin uba ko kanin.
To ba haka ba ne, sai koma hannun kannanta ita matar.
Allahu akbar.
Kanwar uwa ko yar uwa ta fi cancanta ta riƙe ɗa sama da kanin uba ko wansa a musulunci.
Allahu akbar.
Haka manzo Allah ce al-khalatu bi manzilati al-ummi. Wato kanwar uwa ko yadda matsayinta daidai yake da na uwa wajen ta riƙe ɗa. Idan an samu cikin kannanta, cikin yayyanta wata za ta riƙe ɗan, ita ta fi cancanta. Ku kannan uba su da ku riƙa taimaka mata da kuɗi tun da ɗanku ne ya za ta riƙe, amma ita take riƙe da ɗan. Amma ku za ku ba da cefane, ku za ku biya kuɗin makaranta, ku za ku yi rigar sallah, ku za ku yi sabulun wanki, sabulun wanka. Dan Allah kun je da shari'a musulunci take. Inda za a yi shari'a da ba kun more ba, wallahi da kun more. Rashin yin shari'a yasa kuke shan bakar wahala. Maza su riƙa gallaza mace musiba. Kuma da kuma wani lokacin rashin karatun kyamace sa in ta jahilci abu shikenan ai kawai halar da ita kai ko bata san yancin ta ba. Shi yasa waɗansu mazan ba sa son mace ta je makaranta, duk idan ta je makaranta to za ta fahimci wani abu. Shi ko baya so ta fahimta, so yake kifa ta haka a tafi. Ya ta zaluntar ta. To da haka waɗanda suka fara ɗan zuwa karatu, wata rana in ta zo miji yana son ya irin dictatorship ɗin nan, dole ba da doka a yi. Ta ce a mun ji fa a makarantar islamiyya an ce ga wace, to shikenan mala abba aji yi mun wa'azi, ga kujera nan yi mun tafsiri. Wato kaga sai da wayo sai ya fice daga, ya kaucewa Qur'ani, ya kaucewa hadisi, yanzu kuma izgili zai mata dan dai ya fice cikin rububi, ita kuma bara Allah ta kula ta ƙyale. Wato dai da za a yi doka ta musulunci, Allah ba yancin ku da dama da ya saraya yanzu ya samu, ba irin yanci wanda turawan yammacin duniya suke zuga mata akai ba, wannan na shirme ne, yanci ne na wulakanci, amma yanci na karanci wanda musulunci ya tabbatar musu, da matsayi wanda musulunci ya tabbatar musu. Amma waye zai tunanin cewa wai kanwar uwa ko kanwar uba tana da yancin a bata da? Ai dan dangin uba ganin suke su ne mallakar komai, ƴaƴan wannan kamar wani personal property ne nasu, kar wani ya tarayya da su, wanda ba su da wannan damar a musulunci, ba su da ita. Alkhala bi manzilatil ummi, haka manzo Allah ya nasanta cikin hadisi.
Allah ganar da mu.
Amin ya rabbul alamin. Sai tambaya ta gaba mai ita tana cewa shin Allah ga ta malam, waɗansu mutane suna cewa kar mu je mu yanki takardar zaɓe saboda ita zaɓen da za a yi na demokuraɗiyya ne, kuma demokuraɗiyya ɗagutu ce, shirka ce, saboda haka kar a je a karɓa kuma kar a yi a je a jefa ko da an karɓa. Shin akar makalla uwa tana so da Allah a yi cikakken bayani da mutane za su fahimta a wannan abu.
Wannan kuskure ne. Na ga waɗansu takardu da waɗansu mutane suka yi ta yaɗawa don jan hankalin musulmai cewa kada su yi rajistan zaɓe, kuma in zaɓe ya zo kar su je su yi zaɓe, domin wannan ɗin kafirci ne, ɗagutu ne da sauransu. Masu irin wannan maganganu sukan kalli abu ne ba da faɗi ba, kuma ba sa auna al'amura a kan ma'auni na shari'ar musulunci, Ƙur'ani da hadisi, kuma ba su karanci tarihi na rayuwar musulunci a zamanin da suka wuce a baya ba kafin su ba da fatawa. Ko suna ba da fatawa ne ta ganganci ko ta gaggawa. Idan ko mutum zai garaje a cikin fatawa to zai barna mai tarin yawa. Ni na yadda cewa demokarasi ba tsari ne na Allah ba, ba tsari ne na manzon Allah ba, tsari ne wanda kafirai suka kirkiro shi, ko shakka babu. Matsayin demokarasi a musulunci matsayin mushi, yadda mushi yake haramun demokarasi ma haramun ne, yadda alade yake haramun demokarasi ma haramun ne, yadda giya take haramun demokarasi ma haramun ne. Ba wani bambanci a tsakaninsu, kowanne haramun ne, Allah ya haramta. Amma kun san duk da cewa mushi ya zama haramun, aka ce wanda ya samu kansa cikin tsanani ya ci, faman tsirra ghayra bagin wala adin fala isma alaihi inna Allah ghafurur rahim, faman tsirra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allah ghafurur rahim. Wanda ya samu kansa cikin hali na tilastuwa sai ya ci mushe, to Allah ya gafarta masa. Wanda ya samu kansa cikin tsananin yunwa da halin kakanika yi sai ya ci naman alade ko ya ci mushe, to Allah ya gafarta masa. Amma da yake yana cikin tsanani, a wannan lokacin da yake cikin tsananin ne kawai abin ya zama halal. Daga lokacin da ya samu kansa cikin halin da ba na tsanani ba, ci gaba da cin mushe haramun ne, kuma za a yi masa hisabi kan haka ranar tashin kiyama. To haka wannan matsayin demokarasi tsari ne ba na Allah ba, tsari ne ba na manzon Allah ba. Tsarin Allah da muke so a yi mana hukunci da shi baya zuwa haka kawai da sauƙi ko da baki ko da addu'ar wani mai addu'a, ba zai taɓa yiwuwa ba sai an yi jihadi. Halin da musulmai suke ciki a yanzu a nan ƙasar, so kake su iya sallah ba maganin jihadi ba, dan ba su fahimci sallah ba, ballantana azumi, ballantana zakka, ballantana zamantakewa da iyali, ballantana maganin jihadi ta tashi. Kuma akwai buƙatar fahimtar waɗannan al'amura. To a yanzu ko dai musulmai su shiga cikin harkar siyasa, su tsaya takara, su yanki katin jefa ƙuri'a, su kaɗa ƙuri'a, su zaɓi musulmi na gari, ko kuma su ƙi, in yin su ba zai sa a daina ba. Dan musulmai yau sun ce ba za su yi demokarasi ba, ba za su jefa ƙuri'a ba, sai a ce an ba su demokarasi a Najeriya. Shikenan ana na a jihar Borno a madadin Malaka Sallah da ake da shi musulmi, sai wata rana a kawo wani arna a ce shi ne zai zama gwamna. A Yobe a madadin Bukar Abba Ibrahim a matsayin musulmi, sai a kawo wani arna a ce shi zai zama. A Bauchi da sauran wurare. Illar da za a samu idan arne ke gwamna a Borno ko a Yobe ko a Bauchi, da illar da ake samu yanzu in kana ganin akwai wata illa a lokacin da waɗannan suke mulki, wacce ce za ta fi tsanani da ta yanzu da wadda za a samu in arne ne ke shugabanci? Wadda za a samu in arne ne. Domin lokacin Abacha duk nan gurin kowa ya ga haushin yadda Abacha ya gudanar da mulkinsa, ga zalunci ga menene. Lokacin Janar Babangida ma haka, amma da Obasanjo ya zo, barnar da ya ta dame na wadda Babangida da wadda Abacha ya gaba ɗaya. Cutar da aka yi wa musulunci, don mafi ƙarancin abu a ce yanzu ana cikin azumi ana zaɓen sarauniyar kyau a Najeriya. In musulmi ne zai wannan rashin mutunci? Yanzu an kare mutuncin mu musulmi da aka yi haka, wata mai alfarma a ce a cikin su za a yi wannan rashin mutunci. Obasanjo na hawa mulki ya je gina katon coci a fadar shugaban kasa. In musulmi ne zai je gina coci a fadar shugaban kasa? To dukkan waɗannan illolin ne masu garaje da hanzari wajen fatawa ba sa kula, kawai sai su faɗa abu yadda suka ga dama. To idan ka ce musulmi kasu demokarasi haramun ne, kuma bai halatta su shiga ba ta kowace hala, ta kowace hanya, ko da sunan larura bai halatta ba, kawo sai a yi mai a madadinsa.
Amma kar ka manta, abin da zaka kawo abin da zai iya yiwuwa ne ya amfanar, ba magana ce ta baki ba wadda ba ta da waƙi a ƙasa. Kila zai iya cewa a yi jihadi, wannan magana in ka faɗe ta yanzu sai a ɗauka kai mahaukaci ne, musulman ma ba su fahimci me ya jihadi ba. Kana buƙatar ka karantar da su. To wai kawai sai waɗansu yara ɗan ruɗu su zo su ɗauki wannan fatawa su yi ta yi, waɗansu ma.